Domin a samu yardar Allah ne a kuma tsira daga azabar Allah. Shi yasa za ka ga ibada ce ƙalbiya, badaniya, maliya, ƙauliya. Aikin haji ibada ce ƙauliya, ibada ce fi'iliya, ibada ce maliya, ibada ce badaniya. Saboda haka ta shafi ko'ina. Za ka yi aikin haji da gangar jikinka, za ka yi haji da zuciyarka, za ka yi haji da bakinka, za ka yi haji da jikinka, kuma za ka yi haji da kuɗinka da kuma lokacinka. Da haka zuwa aikin haji sadaukarwa ne da tashi daga wani gari zuwa wani gari, tashi daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, ka aje harkokinka na mulki in kai mai mulki ne, ka aje harkokinka na koyarwa in kai malami ne, ka aje harkokinka na kasuwanci in kai ɗan kasuwa ne, ka tafi domin ka je ka ƙulla wannan yarjejeniya da za ku yi da Allah cewa man hajja falam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawma waladathu ummu. Wanda duk yayi aikin haji cikakke, wanda babu fasikanci, babu kwarkwasa abin a cikinsa, ya yi shi da shari'a, ya yi shi da manufa, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji kubutacce wanda aka yi shi mabrur, wato ya kuɓuta daga duk bid'o'i da son zuciya da jahilci da abubuwa na alfahari da riya da jiji da kai da nuna isa, an yi shi don Allah, an nuna wa Allah kai ba komai ba ne a cikin waɗannan kwanaki da za mu yi bayanin su. To wannan yana cikin maƙasad na aikin haji, samun rabauta da samun yarda Allah da kuma kuɓuta daga azabar Allah.